Da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shin me ke faruwa? Me ke sanya damuwa? Me ke
Amma fa yayi wa kansa. Dan ni ba zan taɓa haɗa jini na da bara gurbi ba.
Hajiya, kin yi gaskiya kuma kin so magana gaskiya. Ni ma sai inda ƙarfi na ya ƙare, ba zan taɓa bari jini na ya haɗu da shi ba. Wallahi Hajiya, za ki ga abin da zai faru. Wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba.
So da rai yake ɗawainiya, sai ya gigi ta rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai wa ruhi garkuwa?
Yaya, ba na jin daɗin ganin ka irin wannan halin. Ka sa wa zuciyarka salama.
Sani, gabaki ɗaya duniyar nan ba ta min daɗi. Ba na jin daɗin komai a rayuwata.
Haƙuri za ka yi ka manta komai, ka yi ƙoƙarin gina wata sabuwar rayuwar mai daɗi a nan gaba.
Sani, ba na tunanin ina da wani sauran rayuwa mai daɗi a gaba. Ba ni da wani sauran rayuwa mai daɗi a gaba na yanzu. Komai na ya riga ya lalace. Na rasa komai. Duk wani farin ciki na yanzu ya gudu.
Kar ka faɗi haka, yaya. Akwai rayuwar da za ka mai daɗi a nan gaba. Rasa wani abu a rayuwa daidai yake da samun wani a nan gaba.
Ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi
Kar ka yi ƙoƙarin yanke wa kanka rahama ga Ubangiji.
faruwa, me zai wa ruhi?
Na shiga cikin ruɗu, Sadiya, hankalina a tashe yake. Domin idan zargin da iyayena suke mawa Abdul ya zama gaskiya, shikenan na rasa shi, domin na san ba za su taɓa bari na aure sa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wai a ina aka samu wannan bakin labarin?
Daga bakin kawu, domin shi ya zo ya samu ummanmu da magana.
Maryam, akwai matsala. Tunda har kawu ya zo ya samu mama ya gaya mata wannan magana, akwai ƙanshin gaskiya cikin wannan magana. Ya kamata ki tsananta bincike.
Kullum abin da nake yi kenan tun lokacin da labarin ya zo kunne na.
Soyayya a zuciya da ruhi.
Zancen iyayenki ya tabbata gaskiya, Maryam. Ni ba cikakken ɗan sunna ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me mafita, Abdul?
Mafita guda ɗaya, Maryam, shine mu haƙura da junanmu kawai.
Mu haƙura da juna fa kace?
Ƙwarai kuwa Maryam, domin iyayenki ba za su taɓa bari mai aure a haka ba.
Ba zan iya ba. Ba zan iya ba, Abdul, domin kai ne numfashi na. Idan na rasa ka mutuwa zan yi.
A'a Maryam, dole mu haƙura da junanmu. Akwai samari da yawa za ki iya samun madadi na ko da ba ni ba ne.
Babu madadinka a duniyar soyayya na, domin na riga na gina farin ciki na a kanka. Zuciyata da motsinka take amfani, Abdul. Duk lokacin da aka ce ba ta tare da kai to bugawa za ta yi, Abdul. Ya kamata ka fahimce ni, Abdul.
Babu abin da ke iya fahimta, Maryam. Domin yanzu hankali na baya tare da ni. Babu abin da ke iya fahimta a cikin wannan ƙasa mai duniya. Kuma ba na ji zan iya ci gaba da rayuwa a cikin wannan duniya. Maryam, ina so dan Allah ki cire a cikin zuciyarki, kamar yadda ni ma tuni na riga na cire ki a cikin zuciyata.
Ka daina furta min irin kalaman nan, Abdul. Idan na ji kana furta za ka rabu da ni, ji nake kamar ana caka min mashi a zuciyana. Ni da kai babu wata ƙaddara da za ta iya raba ni da kai. Zan iya jayayya da maganar mahaifiyata domin na same ka.
Na san kin so ni, kuma kin yi min halaccin da ban taɓa mantawa da shi a rayuwa ba. Ban taɓa ji a zuciyata ina so in rayuwa da wani na iya tsawon rai da mutuwa ba sai ke. Amma sai gashi ƙaddara ta zo wacce za ta raba mu don dole. A'a Maryam, a'a, akwai ƙaddara da za ta iya raba mu, domin gashi matar tana ƙoƙarin raba mu yanzu. Kin ga Maryam, ya kamata ki daina wani sambatun naki haka. Lokaci yayi da ya kamata a ce mun manta da junanmu.
Kamar yaya mun manta da junanmu, Abdul?
Ina nufin mu shafa tarihin soyayyarmu a duniya. Domin ina gaya miki zan tafi kenan. Idan na tafi kuma ba za ki ƙara gani ba har abada. Sai an jima.
Maryam, me ya same ki kuka? Me ya same ki?
Umma, Abdul ya ce ya rabu da ni. Umma, Abdul ya cire ni daga cikin rayuwarsa.
Alhamdulillah, Allah na gode maka da yawa kansa kiyamar laili.
Ina ƙoƙarin rasa farin ciki na, ke kuma daɗi kike ji.
Yo, Abdul ta tsiya ce a wajen ki? In face annoba a gare ki da ƴan uwanki?
Yaya, me kake nufi ne? Ban fahimce ka ba fa.
Sani, barin garin nan zan yi. Hijira zan yi domin ba zan iya zama a cikin garin nan ba.
Hijira, hijira zuwa ina?
Ni kaina ba san inda zan je ba. Duniya kawai zan shiga. Duk inda na je kawai daidai ne. Amma zama a garin nan ne Sani, ba zan taɓa iyawa ba.
In ka mun haka ba ka mun adalci ba. Sannan baka yi wa kanka adalci ba. Akan wata matsala kankani zaka ce zaka bar mahaifarka?
Sani, wannan matsala kake kira ƙanƙanuwar matsala? Wannan matsala Sani? Wannan matsala ba ƙanƙanuwar matsala ba ce. Ina so ka san wani abu guda ɗaya. Idan na ci gaba da zama a cikin garin nan, to mutanen garin nan ba za su dinga ganin kima na ba. Sannan ba ni da wani mutunci a idonsu. Idan har na kasance ina rayuwa a cikin garin nan, kullum sabon baƙin ciki ne da dinga saka zuciyata. Babu ni babu farin ciki. Shi yasa ba zan iya zama ba Sani. Gara kawai in tafi a gina. Tafiya ta shine komai sauƙi a rayuwa.
Hankalina ya tashi da na ji muryanki a waya, shi yasa kika gani a firgice, na zata mutuwa akai.
Me bambancin mutuwa da wannan matsalar? Ai gara na mutu da na rasa Abdul a rayuwata.
Kin ga Maryam, tunda dai ya nuna baya son ki, ya kamata ki haƙura da Abdul. Domin idan kika cika takurawa, mutuncinki ne zai zube, kuma ke mace ce.
Haba Sadiya, wannan wace irin gurguwar shawara ce? Kin taɓa ganin mutumin da ya yi rayuwa ba tare da ruhi ba? Rabuwa da Abdul daidai yake da kice in daina numfashi a doron ƙasa.
Yanda kike son shi ba haka yake son ki ba. Domin da yana son ki ba zai ce ku haƙura da juna ba.
Ko da ya ce mu rabu, bakinsa ne kawai ya furta, amma zuciyarsa cike yake da soyayyata. Na ga haka a ƙwayar idonsa.
Zuciyarki tana gaya miki ƙarya domin biki san ɗa namiji ba, Maryam.
Ba ni da kowa a duniya sai kai kaɗai. Ba ni da wani gatan da ya kai ka. Kai ne farin cikina, kai ne rayuwana. In ka tafi ka san halin da zan shiga?
Sani, ni kaina ba ni da wanda ya fi ka a rayuwa. Kuma ko da na tafi, zuciyata tana gare ka. Zan bar garin nan ne ba wajen ina so ba. Zan tafi kawai don haka shine samun rahusa ga rayuwata. Zan tafi ne kawai don samun rahusa ga rayuwata. Sani, ina buƙatar su gina sabuwar rayuwa. Zan tafi inda babu wanda ya sani, babu wanda na sani. Zan tafi gunda babu wanda ya san tarihin rayuwata. Babu wanda zai ga baƙina. Balantana kuma daga ƙarshe ya goranta min.
Duk inda za ka tafi a duniya, baka isa ka goge taban da ya zama ƙaddararka ba.
Yanzu maganar da kika gaya min da gaske yake, haka halin maza yake?
Ƙwarai ma kuwa, sun ma fi haka, domin mu ne muke ɗauke kowane dafi na soyayya, su ko abu ƙanƙani sai suka raya.
Kenan zuciyar Abdul ta fara karaya da ni kenan.
Wannan shine gaskiya.
To kuwa zan bi sa har gida na ƙara masa ƙarfin gwiwa a kaina. Kar zuciyarsa ta karaya, domin ni tashi ce. Babu wani bala'i ko masifa da zai iya shiga tsakanina da shi.
Gaskiya Maryam, kin yi nisa akan san Abdul. Sai bibiyar shi kike? Shi ko yana ƙoƙarin guje miki, sai ka ce shine autan maza?
Autan maza ne mana shi. Ko kin taɓa ganin irinsa a cikin mazan duniya? Shi kaɗai ne ba shi da tamka a cikin zuciyata, Sadiya.
Sani, Sani, mahaifinmu ya min tabo, tabon da bai taɓa warkewa ba a rayuwata. Ya yi min zane, zanen da bai taɓa gogewa ba har abada. Wannan tarihin ba a kaina kawai da tsaya ba, har jikoki da 'ya'yana.
Sai wannan tarihin ya bi su Sani.
Ka yi haƙuri. A haka ƙaddararka ta zo. Kuma wannan abun ba kanka ya fara faruwa ba a faɗin duniya.